Kuma gwamna. Taka a hankali mama muna maraba. Lady uwar marayu ita za mu tarba. Hajjaji Fatima matar Ahmadu Ali gwamna. Sabil ilahi Allah kai zan riƙewa. Komai in na yau kai zan fara sawa. Dan kai kake da mulki wanda bai gushewa. Ikon ka ne ya sawa ka zan biyawa. Da uwar ƙwarai mama hanya mai bulewa. Wurin ba da taimako ita ba ta gazawa. Mata ga gwamna Ahmadu igiyar riƙewa. Dan amshi riƙa na zani na kasan hayewa. Gidan gona in shigo in samu yalwa. Mama kalar isowa, sama mana yau isowa. Hanyar tsayawa, sama uwar mu Fatima matar Ahmadu Ali gwamna. Taka a hankali mama muna maraba. Lady uwar marayu ita za mu tarba. Hajjaji Fatima matar Ahmadu Ali gwamna. Salati ilahu Allah ya daɗin daɗawa. Kun annabin da ya zamo igiya gun riƙewa. Darajarsa a ruwa tsirrai sai fitowa. Shi ne ƙwarai kiyama za ta yi tsayawa. Da an riga da an kai wa'adi sai mai wucewa. Shi za ya cece mu rana ta ƙurewa. Wanda ba uwa uba ba wani mai tsarewa. Shi za ya cece mu kuma shi zai tsayawa. Inuwar gidansa nan ne muka yi fakewa. Halin isa matatar zunubai ta zama madubi. Sai sha gwagwarmaya kan annabin masan kayo ya taka a hankali mama muna maraba. Lady uwar marayu ita za mu tarba. Hajjaji Fatima matar Ahmadu Ali. Salam assalamu alaikum sai
Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you. Your Excellency, may we rise for the national anthem. Thank you very much, Your Excellency. Thank you, DG. Your Excellency, with your kind permission, I would like to start by inviting the Secretary, Sosmeda Haja Binta Usman, to come forward and lead us in the opening prayers. The Secretary, ma'am.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah don ɗaukakan mulkinka, don girman zatinka Allah. Ya Allah, wanga taro da za a yi, Allah ka sa mishi albarka. Allah, duk abin da za a yi nan, ya Allah ka shige mana gaba a cikin shi. Ya Allah, waɗanda yara da za a taimaka, Allah ya sa su zama alheri ga ƙasar Najeriya baki ɗaya. Ya Allah, ka sa su amfani kansu, su amfani mazajen da za su aura, su amfani ɗiyan da za su haifa.
Ya Allah, su amfani mu gaba ɗaya, su amfani uwayensu. Allah, duk sauran ayyuka na alheri, Ubangiji a kama da su Sokoto. Ka yi mana jagoranci kyakkyawa, ya Allah, ka taimaki shugabanninmu, ka sa a yi lahiya a ƙare lahiya, don kana karimin sarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Allah, mun roƙa don albarkacin Suratul Nashrah, ka amshi dukkan abin da mun ka roƙa, don kana karimin sarki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim.
Ga saƙon uwar mu Binta Hajiya sakatare, ƙungiya ta Sasmeda kowa na yabawa. Mama, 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 Hajiya gaida uwar marayu. Hajiya Fatima kun ji uwar marayu. Fatima da mai ado gaba gidan.
Your Excellency, wife to the Sokoto State Governor, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu. Your Excellency, the wife to the State Deputy Governor, Hajiya Aisha Idris Muhammad Gobir. Wife to the Honorable Speaker, Sokoto State House of Assembly, Hajiya Farida Tukur Bala. The National Project Coordinator of Agile, Mrs. Amina Buba Haruna. Sokoto State APC Woman Leader, Hajiya Rabi Tudun Wada. The representative of the State Chief Judge, Justice Fatima Saidu Maccido, and that of Sokoto Grand Kadi, who is represented here by Barrister Fatima Umar Diwa. Representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, who is adequately being represented here by N. Sokoto, Aminu Bala. The State Project Coordinator, Agile, Dr. Mansur Isa Buhari. Special advisors here with us, senior special assistants, permanent secretaries, heads of various government agencies, representatives of various security agencies, my colleagues in the profession, students, other distinguished guests,
Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke tare da ku daga nan fadar jihar gwamnati, fadar gwamnatin jihar Sokoto domin shaidar bikin kaddamar da shirin bayar da tallafi na kuɗi, wato conditional cash transfer kenan, a ƙarƙashin shirin nan na Agile Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, wanda a yau uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, za ta kaddamar a daidai wannan lokaci domin
a very good morning to you all. Your Excellency, we converge on these premises this beautiful morning for the flag off of the disbursement of financial incentive to 41,825 female students under conditional cash transfer in Sokoto State.
ƙara ƙarfafawa mata ƙarfin gwiwar neman ilimi da tabbatar da cigaban ilimi da ma kammalawa a jihar Sokoto.
Your Excellency, this is just one out of many measures being introduced by the Ahmed Ali administration in Sokoto in order to ensure that our girls are enrolled in school and also retained in school.
A daidai wannan lokacin dai tuni da mahalarta manya-manyan baki suka halarci wannan wuri domin kaddamar da domin shaidar wannan shirin da za a kaddamar a daidai wannan lokacin, inda tuni da uwar gidan gwamnan jihar Sokoto ta iso a nan wurin tare da manyan sakatarorin gwamnatin jihar, kwamishinoni da masu baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara.
Your Excellency, ma'am, other distinguished personalities, may I now start by inviting for a welcome address the State Project Coordinator, Adolescent Girl Initiative for Learning and Empowerment, Agile, Dr. Mansur Isa Buhari, to come forward for his welcome address.
Sai ku kasance da mu tare da ni Amina Hassan Gumi
Dr. Sir.
Kai ga shiri na Agile Project domin inganci kan ilimin yara mata.
don ganin yadda wannan shirin zai gudana.
Yau ga waƙar shirin Agile ta zo. Ɗalibai yanzu za ku bar cin ƙanzo. Ɗalibai yanzu za ku bar cin ƙanzo. Shiri na tallafawa ya zo. Sanadin zuwa na gwamna gwarzo. Amadu Alu ya darzo. Ya kawar da wancan kozo. Raura gani ya murzo. Shi da kwamishina Tukur Alƙali.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Your Excellency, the First Lady of Sokoto State, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, The wife of the Deputy Governor of Sokoto State, the wife of the Honorable Speaker, representative of the Chief Judge, representative of the Grand Kadi, representative of the Sultan of Sokoto, APC women leaders, the National Project Coordinator of Agile, Honorable SA's Permanent Secretaries, representatives of banks and parents, Assalamu alaikum wa rahmatullah. I don't think I have enough words to express how happy I am today to have witnessed this very important component of the Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, the Sokoto State Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, Agile, began implementation in August 2024. And within 1 year, the project has achieved tremendous milestones in transforming the education of Sokoto State. The project does not only focus on teacher and student training. The vast of the investment in this project is on infrastructural development of our schools. As you might have known, the project has commenced the renovation of 448 junior and senior secondary schools throughout the state. And so far, we are able to, within the first year, renovate 749 classrooms across junior and senior secondary schools. We have been able to provide 214 solar-powered boreholes in secondary schools. We have been able to provide 1,652 toilet facilities in our secondary schools. The project covers all aspects. That is why the environment is not left behind, because for a conducive learning environment to be provided, trees have to be planted. So in the first year, the project has been able to plant 4,480 trees across the secondary schools in the state. 11,325 adolescent girls were enrolled in safe space activities where they will learn social, economic, and other skills. We have been able to provide through the project 11,221 student desks in our schools, 97,446 teaching and learning materials provided, 2,240 SBMC members, some of whom are present here, were trained on their roles and responsibilities, ensuring that the project has achieved its aims. Today we are here to witness the first cohort of the conditional cash transfer, which is an important aspect of this project, in order to encourage school enrollment, retention and completion. Financial incentive is given to children in SS1 and JSS. Today, we are giving financial incentive on behalf of the Sokoto State government to 41,281 students. This is the first cohort. By the end of this project, it is expected that about 200,000 female students will have benefited from this project. The conditional cash transfer incentive. Distinguished ladies and gentlemen, Agile Project is one of the biggest interventions in education we have had in recent history. I will not conclude this remark without acknowledging the effort of the Sokoto State Governor, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, who, and I can say this in the presence of the National Project Coordinator, has been able to give us all the support we need for this success to happen. I can tell you here that, and the NPC can attest to that, Sokoto is one of the very few states in the country where the project is conducted without any political interference. And this is as a result of the commitment of the governor in ensuring that politics does not play a role in this project. Your Excellency, The First Lady of Sokoto State, we thank you so much for your support and willingness to work with us in ensuring that these girls continue to go to school. We thank the Commissioner of Education, who also follows suit in the directive of the governor in ensuring that there has not been any interference that is unnecessary from him and his ministry. And this has been responsible for the results we are achieving in this state. We thank also the Female Education Board. The Executive Secretary, Professor Anamaka, has been very helpful in ensuring that this project succeeds. We thank SBMCs. They have been wonderful. We thank ANCOPSS. Without them, we wouldn't have achieved most of the achievements in this project. Distinguished ladies and gentlemen, we thank you so much for coming. We thank everyone for the support and understanding. We want to thank the media also for always ensuring that they come to us to find out what we are doing so that they disseminate to people. Your Excellency, invited guests, we thank you so much for the support, and we hope that by the end of this event today, everybody will be able to see what this project has been able to do and what the Sokoto State government has been able to achieve through the Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Thank you, and Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mace mai ilimi zinariya.
Agile Dr. Mansur Isa Buhari. Our next speaker on our lineup this morning is the Honorable Commissioner for Basic and Secondary Education, Professor Ahmad Ladan Ala, who is being adequately represented here by Director of Administration in the Ministry, Abubakar Umar Salami. Salami, please, the stage is yours.
Ni na yi tunani na gama na gane a wannan lokaci. Mace mai ilimi zinariya. Mace mai ilimi gatan gida mai tukar dukkan firgici. Mace mai ilimi zinariya. Ba na son auren jahila
Bismillahir Rahmanir Rahim. Her Excellency, the First Lady and the wife of the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, please permit me to stand on the already existing protocol. As it has been rightly said, I'm standing on behalf of the Honorable Commissioner, Minister of Basic and Secondary Education, Professor Ladan Ala, who is supposed to be here with us, but he was in Abuja attending an assignment. Therefore, I read the state like this. Assalamu alaikum. I am highly delighted to stand before you on this memorable occasion for the official flag off ceremony of the conditional cash transfer CCT program to the first cohort of 41,825 female student beneficiaries across the local government of the Sokoto State. Distinguished personalities, it is a well-known fact that the present administration of Dr. Ahmed Aliyu has accorded education an utmost priority by earmarking the highest sectoral budget allocation for this year, 2025. Similarly, many laudable projects were being carried out, such as school renovation and repairs of schools, as well as provision of monthly cash allocation to the principals. Similarly, many projects were being executed in the ministry under the present administration. So let me, at this juncture, express our profound gratitude and appreciation to His Excellency, The Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmed Aliyu, for his support to the ministry. To the Agile and other developing partners in the education sector, we also appreciate your support and collaboration, and we are looking for more collaborative effort in the development of education in the state. Finally, I wish to appeal to the benefiting parents to make judicial use of the fund given to their wards. Assalamu alaikum.
Sokoto mu dai ne mu baya, 4+4 za ta tabbata. Insha Allahu Ahmadu sai ka riƙe Najeriya. Dan sarkin yamma muku ka biyayya gwamna Ahmadu.
Duk faɗin arewa yau kun sani maganar Ahmadu ɗaya aka yi.
Shekara
Ɗan yare yare da manya kowa addu'a shi kai.
Shekara
Allah ya sa ka wuce haka Ahmadu sai yabo suka yi.
Thank you very much,
Duk wani gwamna ƙasar ga bashi salon da kai.
That was the representative of the Honorable Commissioner for Basic and Secondary Education, who is the Director of Administration in the Ministry. Thank you very much for that brief goodwill message. Your Excellency, other distinguished personalities, we are now moving on to take few goodwill messages from the following organizations. One, we will start by inviting the representative of the Alternate Bank to come forward for his or her brief goodwill message. Alternate Bank, please, representative. DJ Saramana. Now, representative of Alternate Bank. Well, in the absence of the representative, is he around? Now let's skip and take the next speaker. I now have the honor and privilege to invite the representative of the Honorable Commissioner for Women Affairs, Permanent Secretary Abubakar, to come forward and deliver his goodwill message on behalf of the Honorable Commissioner.
Ga waƙar kwamishinan mata, za ta bi da 'yan yara. A kushe ne na zo da waƙar ta, ba ni rena ta.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Her Excellency, the First Lady of Sokoto State, Dr. Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, Uwar Marayu, the National Project Coordinator, Agile, Mrs. Amina Buba Haruna, Her Excellency, the wife of the Deputy Governor of Sokoto State, Hajia Aisha Ibrahim Gobir, the wife of the Honorable Speaker, Sokoto State House of Assembly, Hajia Farida Tukur Bala Bodinga, distinguished members of the State Executive Council here present, special advisors, permanent secretaries, executive secretaries, the Sokoto State Agile Project Coordinator, Dr. Mansur Isa Buhari, members of the Agile Project Implementing Unit, Sokoto State, development partners and civil society organizations, our esteemed community and the religious leaders, other distinguished personalities here present, the parents and the beneficiaries here present, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I stand here on behalf of the Honorable Commissioner, Ministry for Women and Children Affairs, Hajia Hadiza Ahmad Shagari, to give you a welcome, a keynote address. It gives me immense honor and gratitude to stand before you at this landmark occasion.
The official flag off of the Conditional Cash Transfer Program of Agile Project Sokoto. Permit me to begin by sincerely appreciating the unwavering commitment of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Ali Sokoto, FCNA, whose vision for inclusive development is changing lives in our state. I also deeply commend Her Excellency, Dr. Fatima Ahmad Aliyu, for her passion, compassion, and commitment to women and girls. Her role in performing this flag off demonstrates her motherly care for the future of our daughters. Distinguished ladies and gentlemen, education remains one of the most powerful tools for transforming lives, breaking the cycle of poverty, and creating opportunities for girls to achieve their full potential. Yet, in our communities, adolescent girls continue to face barriers such as poverty, forced marriage, child labor, and lack of access to quality education. This Agile Conditional Cash Transfer Program therefore to a bold strategy to keep girls in schools and ensure smooth transition through critical stages of their education by directly supporting 41,821 adolescent girls across all 23 local governments. The state is sending a strong message, and the message is clear. No girl should be left behind in education because of poverty. This is also a form of empowerment for families. When parents are supported financially to keep their daughters in school, they are less likely to withdraw them for forced marriage or manual labor. In this way, the cash transfer is protecting the rights of girls, strengthening households, and securing the future of Sokoto State. Dear beneficiaries, you are to focus. You are being given this opportunity not just to ease your challenges, but to prepare you for greatness. Use this support wisely, stay in school, remain focused, work hard. In conclusion, let me thank Her Excellency, the First Lady of Sokoto State, Hajia Fatima Ahmad Aliyu, for performing this flag of the National Project Coordinator, Mrs. Amina Buba Haruna, for your dedication and good leadership in coordinating the Agile project, and to congratulate all 41,825 beneficiaries who are part of this first cohort. May this initiative uplift our daughters, strengthen our families, and advance our state towards prosperity and inclusiveness. Thank you, and may Allah subhanahu wa ta'ala bless Sokoto State and Nigeria. Thank you. Assalamu alaikum.
Ahmad Ali Fatima baya goya marayu, ko a cikin mata ta daban kike giwa karya itace. Allah ya nufa kin zama kainuwa ba a hana miki yaɗo, yaɗo, ba a hana miki yaɗo, ba a hana miki yaɗo.
Thank you very much indeed. Well, Your Excellency, having heard from the representative of the Honorable Commissioner for Women Affairs, it's now my singular privilege to move on and invite the National Project Coordinator of Agile, Mrs. Amina Buba Haruna, to come forward for her remarks. Ma'am.
Tayin mata. Wasu sun sau mota kanta, ka biyo wasu jirgi mai mota.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Your Excellency, Hajia Fatima Ahmed Aliyu Sokoto, the First Lady and the wife of our Governor, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, the wife of the Deputy Governor and the wife of the Speaker. Distinguished ladies and gentlemen, our adolescent girls, the beneficiaries, thank you so much for being here. I'm highly delighted to be in your midst this morning to witness the official flag off of the disbursement of financial incentive to the beneficiaries in this beautiful state of Sokoto, the seat of the Caliphate. As you may already know, the AGILE project was designed specifically to address gaps that were identified in the education of adolescent girls in our country, Nigeria. Such gaps include poverty, which prevent many girls from attending school, low enrollment and high dropout rates among girls to manage enrollment, gender-based violence, and general lack of safe learning spaces for these adolescent girls. AGILE project intervention was specifically designed to address these issues. While a lot of progress has been made in this regard, a lot still needs to be done. The idea is to ensure that no adolescent girl child is left behind in education, skills and empowerment in Sokoto State. The uniqueness of the AGILE project lies in a three-point matter of education skills acquisition, empowerment for all the adolescent girls that come under the purview. I need to remind you all that two things are critical in projects. The first is to ensure that all project activities are delivered on time and efficiently for the benefit of the targeted beneficiaries. The second is to ensure that your state and indeed the nation get the best value for money in delivering the project. It is a loan and we are going to pay it, so we need to be prudent in our spending. You must always bear in mind that funding of this project is not a grant, as I've said earlier, but a credit from the World Bank, which all Nigeria will pay back. Distinguished ladies and gentlemen, this makes it imperative that you minimize the benefit of Sokoto State will derive from this project. I wish to use this medium to sincerely appeal to our beneficiaries of these financial incentives, our mothers, the caregivers, and to ensure that the purpose for which this intervention is being given is not defeated. As we said in the northern Nigeria, mace mai ilimi zinariya. I want to specifically commend the executive governor of the state, of Sokoto State, for your continued support to the project. Thank you, Your Excellency, for the additional 4 Hilux vehicles you donated to the Sokoto AGILE project. I think this is the first time any governor is donating such to any project. That is the first kind of it in the entire 18 states. And that's why the Federal Minister of Education, under the leadership of our minister, Dr. Maruf Tunji Alausa, and the Honorable Minister of State for Education, Professor Suwaiba Saad Ahmad, send their greetings and they are proud of Sokoto State AGILE. And to my beautiful sister, the First Lady, you are our adolescent girls champion in the state. You are our role model for our girls. You are watching, they are watching you and are learning. God bless you immensely. I thank the project coordinator of Sokoto State and his team. The governor has done a good choice. He is agile, like the name of our project.
Very proactive, very resilient, and ready to achieve what he intends to do. Project coordinator and your team, well done for the good job. Do not rest on your goal. Thank you, the World Bank, for your support always and always giving us the no objection to spend the money. But the commercial bank that is involved in this, please try to be effective and efficient. The Federal Minister of Education is fully committed to the successful implementation of this project so that the adolescent girls in Nigeria can reap maximally from the benefit of Agile project. The girl in the mirror is me, she is you, and she's all of us. Thank you and God bless us all.
Thank you very much indeed. We've listened to the remarks by the National Project Coordinator, Agile, Mrs. Amina Buba Haruna. We thank you very much, ma'am. Your Excellency, other distinguished personalities, may I now invite the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, who is being adequately represented here by N Sokoto, Alhaji Aminu Bala, to come forward for His Eminence brief remarks. Sir.
Bajimin sarki ɗan Bubakar, Haji sada gamawa lafiya. Jikan Usman ɗan Hassan, muhimmin daular Usmaniya. Bajimin sarki ɗan Bubakar, Haji sada gamawa lafiya. Jikan Usman ɗan Hassan, bajimin daular Usmaniya. Bajimin sarki ɗan Bubakar, Haji sada gamawa lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, wife of the Executive Governor of Sokoto State, Hajia Fatima Aliyu Ahmed Aliyu, FCNA, Your Excellency, wife of the Deputy Governor, Your Excellency, wife of the Chief Judge, the representative of the State Qadi, National and State Coordinators, Agile, the Honorable Commissioners, Permanent Secretaries, Head of Other Personnel, members of the media team, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I am honored to be here today to represent His Eminence, the Sultan of Sokoto, Dr. Alhaji Muhammad Saad Abubakar III, who wanted to be here today himself, but due to too many activities, he has not been able to make it. That is why the Sultanate Council directed me to represent him. I am Honorable Aminu Bala Sokoto, Ian Sokoto. The flag of the disbursement of financial incentive to about 41,825 is amusing and mashallah. With this number, female students under conditional cash transfer organized by the AGILE is a key for social development. It is a way of educating girls to a better livelihood through the financial assistance. Girls will be empowered to a better economic prosperity, improve health, social development, poverty reduction, also will reduce inequality and violence.
As the singer was saying, an educated girl is a gold. The disbursement will encourage the girls to a more better atmosphere. Girls will stay in school and learn effectively. The project also needs to adopt a feedback mechanism for improvement. Educating girls is just like educating a given society in general. I believe each and every one of us here knows the contributions given by Nana Asma'u, the daughter of Uthman Danfodio Sokoto, on educational activities, which led to growth and progress of economic prospect, leveraging tools for learning and access. Educating girl child becomes very important because that is the saying of every successful man, there is a woman behind him. Women are the backbone of every mothers and professionals. Thank you. We wish all the best, and we thank His Excellency, the Executive Governor, Dr. Ahmed Aliyu, and at the same way, his wife, the Executive wife of His Excellency, Hajia Fatima Ahmad Aliyu, for their wonderful assistance that made the project to be lively. And thank you. Thank you once again. Yeah.
Thank you, DJ. Thank you, DJ. Well, we just listened to remarks or address by His Eminence the Sultan of Sokoto, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar MNI, CFR, that be represented here by A.N. Sokoto, Alhaji Aminu Bala. And just on this note, we'd like to deviate a little bit from speeches to go into the entertainment aspect of this very important occasion. And at this point, I would like to start by inviting students of Amur Dambaba Islamia Nizamiya Model Primary School, Sokoto, to come forward for a song. I've been told that they composed a song on the need to send girls to school. So we will be listening to them any moment from now. Mr. Bismillah. DJ.
Marhaba a jaya a Sokoto mun su da ke ga mu fito. Ilimin mata ta zo ta tallafa wa iyaye, mu kuma mu tallato al'umma mu dage, iyan mu mata su yi karatu da gaskiya.
Marhaba a jahil a Sokoto muka so da ke ga mu mun fito. Ilimin mata ta zo ta tallafa wa iyaye, mu kuma mu tallafa al'umma mu dage, ɗiyan mu mata su yi karatu da gaskiya. Marhaba a jahil a Sokoto muka so da ke ga mu mun fito. Ilimin mata ta zo ta tallafa wa iyaye, mu kuma mu tallafa al'umma mu dage, ɗiyan mu mata su yi karatu da gaskiya.
Ina kira jihohi gaba ɗaya, duk wanda ka san ya bani tafiya, ka zo nan Sokoto ya kwaikwaya.
Mun buɗe kamfani ku zo ku sai shi a mun tafi a baya, amma a yanzu mai musu fintin kawai ɗaya.
Wannan suna ya sani sarki Sifa CCP dole ne mu rankwafa kuɗi da tallafin zamu lissafa.
Ga ƙungiyar Agile ta kan saka don taimaka ma ilimin firamare da sakandare duk Najeriya.
Ɗan firamare su albishiri za mu ba ku in kun yi min kari. Immigration ba ku bada ko ɗari.
15,000 na nan a kankari, har da 'yan muna ta shagali, tilas mu durƙusa muku bai ɗaya.
JSL 1 2 3 ku ji, JL 1 2 3 manyan aji, ɗaya ko ta yi mai ko ta faran gari.
45,000 concession kuji zanguna ɗaya biyu uku ba mai tura ko ɗin 60,000 ba wuya.
Ilimin mata shi ne adon gari da al'umma babban sanadarin riƙe tutoci a tambari.
Iya suke so ba ka jin bari bari, shi ka sa a samar da al'umma ta gari da ɗa'a da tarbiyya.
Gwamna ne sanadin wanga ƙoƙari, Allah shi biya ya malumin tsari, Amadun Alu ka yi nazari.
Samar wa jiha wanga ƙadari, addu'a mun kai dare da safiya, kalashe kujeran Najeriya. Addu'a mun kai dare da safiya, kalashe kujeran Najeriya.
Yara, mun gode ƙwarai malam. Mun gode, mun gode, mun gode.
Addu'a mun kai dare da safiya.
Ya yi haka kake da sauki. Mun gode ƙwarai malam, thank you very much. Mun gode yara. Well, I have from the students of Ahmad Danbaba Nizamiya Islamia, I would now like to invite the students of Government Day Tudun Wada, Asma Malami, to come forward for a very, very brief speech. Asma, please, be fast, be fast, please.
Good morning to you all. With great pleasure and deep respect, we, on behalf of the students of Government Girls State Secondary School Tudun Wada, we the students of GGDSS Tudun Wada, wish to sincerely express our profound gratitude and appreciation to the Governor of Sokoto State, His Excellency Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, for his outstanding efforts and unwavering commitment to improve the standard of education in our dear state. The implementation of the Agile program has brought about the significant transformation in our school infrastructure, digital learning tools, and academic support system, creating a more effective learning environment. The Agile program has greatly enriched our educational experience and inspired us to strive for excellence. Furthermore, the recent declaration of rollout of free education for all students in the state stands as a history and commendable milestone. This visionary policy has removed financial barriers for many families, granting thousands of children the opportunity to access quality education without any limitation. With this, I would like to say have a nice day.
Thank you very much, Asma. Thank you very much, Asma. I think Asma deserves more and more round of applause. Let's appreciate this girl.
We really appreciate Asma'u. Tudun Wada is always the best.
I think we need to appreciate this girl enough, please. Let's put our hands together in appreciation of this young girl. Thank you very much, Asma. I think Asma should be supported to be a newscaster. Yes, she needs to be encouraged. Thank you very much. Your Excellency, after distinguished personalities, we are now gradually coming to the climax of this very important occasion, because any moment from now, we'll be having Her Excellency, wife to the State Governor Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, on the podium to speak to us.
Ku taso mu ga Lady Fatima uwar girma.
Thank you very much, DJ. Distinguished guests, it's now my singular and privilege to most respectfully invite Her Excellency Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, wife of the Sokoto State Executive Governor, to come forward, deliver her address and flag off this disbursement.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Your Excellency, wife of the Deputy Governor of Sokoto State, Hajia Aisha Idris Mohammed Gobir, wife of the Honorable Speaker, Sokoto State House of Assembly, Hajia Farida Tukur Bala, National Project Coordinator, Agile, Mrs. Amina Buba Haruna, representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, who is ably represented by the Dan Iyan Sokoto, representatives of the Chief Judge and Grand Kadi, members of the State Executive Council here present, special advisors and wives of special advisors here present, permanent secretaries and executive secretaries, State APC Women Leader, State Project Coordinator Agile Dr. Mansur Isa Buhari and his team, partners from the financial sector, members of the different security agencies, principals of various who are the beneficiaries of today's program, members of the press, other invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm deeply honored to stand before you today at this landmark event, the official flag off of the Conditional Cash Transfer Program under the Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, AGILE. This program is a clear testimony of our government's commitment to investing in the future of our children, especially our girls, and to supporting families who strive every day to give their children the gift of education. Today, we are flagging up to prioritize learning and to resist the challenges that push many girls out of the classroom. Education remains the most powerful tool for breaking the cycle of poverty. With this program, We are ensuring that no girl is left behind simply because her parents cannot afford to keep her in school. The Conditional Cash Transfer Program is not merely about financial support, it is about empowerment. It is about giving families a sense of dignity and responsibility, encouraging them to invest in the education of their daughters. We believe that when you educate a girl, you educate a community and ultimately a nation. This initiative will also reduce the burden of poverty, lower the risk of child marriage, and open doors for thousands of girls to pursue their dreams and contribute positively to the society. On behalf of the women and children of Sokoto State, I extend my heartfelt appreciation to the National Project Coordinator of Agile, our development partners, and tireless Sokoto Agile team for their dedication to this noble cause. I also commend His Excellency, the Governor of Sokoto State, for providing leadership and support to ensure that education, especially for our girls, remain a top priority. To our dear beneficiaries, I urge you to see this support not as a handout, but as an opportunity to secure the future of your children. Use it wisely. Ensure your daughters remain in school, encourage them to learn, to dream, and to believe that they can achieve greatness. To our communities, let us rally together in support of this vision so that our daughters, we can give them the chance to grow, to learn, and to thrive. As we flag program today, we are not just disbursing. May these seeds flourish and may Sokoto State continue to rise as a beacon of progress and opportunity for all. Thank you, and may Allah bless Sokoto and the Federal Republic of Nigeria.
Wacce al'umma wasan ta shaida, ta sanya wasa gefen ibada, ko ina tana ayyuka na lada.
Uwar gidan mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Aisha Idris Muhammad Gobir, da dukkan sauran manyan baƙinmu da ke wannan wurin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina matuƙar jin daɗi da girmamawa da na tsaya gabanku a yau a wannan gagarumin biki na ƙaddamar da shirin tallafin kuɗi ƙarƙashin shirin Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, Agile, wanda hakan ke nuna irin jajircewar gwamnatinmu wajen saka jari a makomar 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya mata, da kuma tallafa wa iyaye da suke ta ƙoƙari wajen baiwa 'ya'yansu ilimi. Tallafi ga yara 41,821 a faɗin jihar Sokoto, wanda ke da zummar ƙarfafa ma iyaye su ci gaba da saka 'ya'yansu mata a makaranta da kuma magance ƙalubalen da ke tursasa wa 'yan mata barin makaranta. Ya ku 'yan uwana, ilimi shine makami mai ƙarfi na karya da'irar talauci. Ta wannan shiri muna tabbatar da cewa babu wata yarinya da za a bari a baya saboda kawai iyayenta ba su da halin kai ta makaranta. Shirin tallafin kuɗi na Agile ba wai tallafin kuɗi kawai ba ne, amma shiri ne na ƙarfafawa. Ana baiwa iyalai alhakin saka jari a ilimin 'ya'yansu mata. Mun yi amanna da cewa ilmantar da yarinya ɗaya tamkar ilmantar da al'umma ne ko kuma ilmantar da ƙasa baki ɗaya. Wannan shiri zai rage wa marasa ƙarfi cikinmu ɗimbin nauyi ya kuma buɗe ƙofofin damar da za su bai wa dubban 'yan mata damar cika burinsu tare da bayar da gudunmuwa mai kyau ga ci gaban al'ummarmu. A madadin mata da yara na jihar Sokoto, ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban shirin Agile a matakin ƙasa da kuma masu ruwa da tsaki a wannan lamari da ma'aikatan Agile na jihar Sokoto wajen jajircewarsu a aiwatar da wannan muhimmin aiki.
Ina kuma yaba mai girma gwamnan jihar Sokoto bisa jagoranci da irin goyon bayan da yake bayarwa wajen tabbatar da cewa ilimin 'yan mata ya kasance a sahun gaba. Ga masu cin gajiyar wannan shiri a yau, ina ƙarfafar da ku da ku ga wannan tallafi a matsayin da kada ku ga wannan tallafi a matsayin kyauta kyauta kawai, a'a, a matsayin dama ta tabbatar da makomar 'ya'yanku. Ku yi amfani da shi da hikima, ku tabbatar da cewa 'ya'yanku mata sun zauna a makaranta. Ku ƙarfafa musu su koyi ilimi don su iya yin abin alfaharin al'ummarmu baki ɗaya. Ina kira ga al'ummarmu mu haɗa kai don tallafawa wannan hangen nesa, mu ba wa 'ya'yanmu mata damar girma, koyo da kuma bunƙasa. A ƙarshe, ina farin cikin ƙaddamar da wannan shiri da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na gode, Allah ya albarkaci jihar Sokoto da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Olórí tuye, olórí tusa. Gaugawa, duka ba ku tsayuwa, in ka ji rubu sai tsawa, turanci ko turawa, yara zaɓi dan kowa, ba ma shakka. Duka ɗauka, sai mai marka. Olórí tuye, olórí tusa, sola asiwaju.
DJ, thank you. Our next item on this agenda is a symbolic presentation of checks to benefiting students selected from various secondary schools across Sokoto State. Your Excellency, permit me to invite especially the beneficiaries of this from some selected secondary schools for this important program. Let me invite Asma'u Umar from GDSS More. Please come forward. Nafisa Nasiru, also from same school, GDSS More. Aisha Sani, GDSS More.
Ina huda a wata shi yayi.
Let me invite representative of the State Chief Judge, Justice Fatima Saidu Maccido, to present symbolic check to one of the students, to Asma Umar. Asma Umar from GDSS More.
Yawwa, eh haka, yes. Yes, ga coordinator tsakiya. A yadda kun kai yadda it's okay. Masu hoto, Siraju, masu hoto. Siraju ya bata aikin wallahi.
Oh my goodness, this is not aikin ga.
Wallahi duk sun bata aikin ba haka ba, hajja ba ta ganin su.
Hajiya.
Su dawo nan ba. Yawwa. Yes, thank you. Yawwa, maran ta gani. Yes, haka, yes. Yawwa. Go ahead.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. On behalf of the Agile, I'm here to present the beneficiary with the CCT Agile Baby Cash Grant.
Nafisa Nasir. Okay.
I wish you all the best, and I hope you
Wanda na
Vote of thanks.
make use of the money that provided there. I wish you all the best and God bless.
Ali Gobir.
Present.
That was the representative of the State Chief Judge, Justice Fatima Saidu Maccido, presenting symbolic check to one of the benefiting students of this program under Agile. Thank you, sir. Thank you, ma. We appreciate it. Next, let me invite the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, to present symbolic check to one of the benefiting students, Nafisa Nasru from GDSS Mori.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malama Nafisa, I congratulate you on the favor given to you through the Agile National to the state level. Thank you. Also,
Malam barka da alhamdulillah, sani alhamdulillah.
my His Excellency, the Executive, don't take it to be as a gift, utilize it as being given to you. It's for education, not for whatever you may think of. Thank you. We wish you good blessings. Thank you.
Thank you, sir. We really appreciate it. Next, let me invite wife of the Speaker of Sokoto State Assembly, Hajiya Farida Tukur Bala Bodinga, to present some check to one of the benefiting students from GDSS Mori, Aisha Sani.
Khalifa ka doka tambura mu gaida sifika.
Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Sani, I congratulate you this Agile. I congratulate 40, okay, 40,000 from Agile.
Thank you. Thank you.
Khalifa ka doka tambura mu gaida sifika.
Let me invite the remaining students, the benefiting student, the remaining benefiting student for the flag off from the Niger Secondary School, Amina Kasimu Usmaniya, Ummu Salma Sani, Hafsa Bello Abubakar, and Asma Abubakar.
Manya daula jinjinar su sai an doka.
I want to use this opportunity to invite National Coordinator Agile to present the symbolic check of one of the benefiting students, Amina Asma Usmaniya.
DJ Sansi ka bani ganga remi. Yan Sakkwato marhaban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله، تبارك الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Amina Kasimu Usmania said, congratulations. I hope you are going to utilize this money for your schooling, for all other activities, in the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Congratulations.
Thank you, ma'am. Yanzu kuma zan gayyato wanda za ta gabatar da cikin kuɗi ga ɗaya daga cikin waɗannan ɗaliban da za su amfana da wannan tallafi. Ita ce uwar gidan mai girma mataimakin gwamna, Hajiya Aisha Idris Muhammad Gobe, da za ta gabatar da wannan cek ɗin ga ɗaliba Ummu Salma daga makarantar mata ta Mamman da ke nan birnin Sokoto.
Take kana ji na? Ka ji ni? Ruhe take.
Ahmad Ali shi da ɗan caji.
Ko yana ji, amma babu abin da zai shigo tun da kashi take.
Allah sarki ya kai mu fagen ranar barka wa
Allah, yanzu da na buɗe zaka ji.
DJ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. A madadin matan mai girma gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu, ta bani dama in zo in gabatar da wannan saƙon zuwa gare 40,000 daga Agile.
In kunna? Kana so kunna?
Allah ya sa abin da za a amfana ne. Allah ya saka da alheri.
Amin, muna godiya mai girma uwar gidan mataimakin gwamna Hajiya Aisha Idris Muhammad Gobir.
Hello.
I now have the honor and privilege to invite Sokoto State First Lady, the illustrious coordinator of New Hope Initiative, Her Excellency Dr. Fatima Ahmad Ali Sokoto, PhD, FCNA, ACAT, to present a symbolic check to two out of the students benefiting students from Nana Girls Secondary School. First is to Hafsa Bello Abubakar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My dear Hafsat Bello Abubakar, I'm presenting this check to you on behalf of the Agile. But as I said, I'm not only presenting funds. I'm presenting it is a seed of hope. So stay in school, flourish, prosper. The sky is your limit. I wish you all the best.
Thank you, Excellency. The last one is Asma'u Abubakar. Asma'u Abubakar.
Asma'u, I'm saying the same thing. Please stay in school. Use this support wisely for the purpose of your education. Make sure that you use it and flourish and then prosper. May Allah be with us all. I wish you all the best.
Thank you, Your Excellency. We really appreciate your support and encouragement.
Gashi a kasancewarki ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana daga wannan tallafi daga shirin Agile, me za ki ce dangane da waɗannan kuɗaɗen da aka baki?
Kai, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ka gafarta mu wanda ya bamu, Allah ka sa aljanna taimako mace. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ta yaya kike tunanin wannan shirin zai wannan kuɗin za su taimaka miki a matsayinki na ɗaliba?
Za su taimaka min sosai, don yanzu irin ina son na yi uniform zan ƙara, zan sai jaka, idan ina son in sai takalmi zan
Hafsat Bello Abubakar by name, from Nana Girls Secondary School. I am here to present a title poem for our First Lady of Sokoto State.
da textbook duk.
Sadaka maganin matsala, addu'a maganin waraka, azumi maganin cuta kuma garkuwa daga wuta, haƙuri maganin zaman duniya. Komai ya farko yana da ƙarshe. Dama mun faɗa musu ke ɗinnan ajiyar Allah ce. Da albarkar uwa kike yawo, babban goro sai magogin ƙarfe, maƙiya sun ja sun barki, ke ɗin bango ce abin jingina ga marayu. Muna alfahari da samun ki a jihar Sokoto. I pray to Almighty Allah to help you and guide you through your endeavor. Thank you.
Thank you very much, Hafsat, for Hafsat zo.
Kin damu da mu, mu ma mun damu da ke.
Zai gida.
Hajiya Fati Sakkwato birnin Shehu da ke muke fari. Matar gwamna Ahmad Ali gwarzon aiki maraba da kai. Jiniya 'yar hajiya. Kuma mai tambarin First Lady, uwa ga marayu ke ce, uwa ga talaka ke ce, uwa ga masakai ke ce.
Tunkarar karatu ko kuma wani ƙwazo haka?
A da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, tsira
Ta wallahi ina dinga yi, kuma sai abin da ya ture man buzu naɗi zan dinga yi insha Allah.
shugaban dukkan halitta
Muna godiya.
Ta.
A madadin uwayen yara da ke faɗin jihar nan da kuma kwamitocin na jiha na secondary school da kuma makarantun nan private, muna miƙa godiyanmu ga mai girma matar mai girma gwamna domin ƙaddamar da wannan tallafi da an kai wa 'ya'yanmu. Muna godiya kuma muna tabbatar ma mai girma gwamna da goyon bayanmu akan wannan shiri, domin tun da aka kafa jihar Sokoto ba mu taɓa samun gwamnati da ta taɓa ma yako a gwamnati ba. Domin ba lokacin da za ka iske makaranta completely rehabilitated nata tun da ƙasa har sama in ba wannan lokaci ba. Girma gwamna, muna godiya kuma muna tabbatar ma da goyon bayan mu ba da mai bi mata insha Allah a matsayin mu uwayen yara sai mun ga mun kama likafin da ka aka ka hau sirrin nan da mahaifinka ke bisa gare ka insha Allah. Ina kira uwayen yara musamman mata da su yi amfani da wannan dama da aka ba su. Waɗannan kuɗaɗe da aka bayar ba kuɗaɗe ne wanda za a je a sayar ma a ɗata, a'a, kuɗaɗe ne da aka bayar domin a taimaka ma yara don su ci gaba da ilimi. Wannan fatan Allah ya saka mana da alheri kuma ya
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai da kai. Da wannan jawabi na shugaban kwamitin School Based Management Committee na Sokoto State, Alhaji Aliyu Ajiya Gobe, muka zo ƙarshen wannan shiri na yau na raba tallafin kuɗaɗe ga ɗalibai mata da ke wannan jihar Sokoto a ƙarƙashin wannan shiri na Agile da kuma gwamnatin jihar Sokoto. Da girma gwamnatin jihar Sokoto, sauran shugabanni da suke wannan wuri. Yanzu don Allah ku mana wuri da hajiya za ta za a hotuna da yara. Don Allah wanda a wurin jami'an ku taimaka, don Allah ba mu ganin kowa wurin da yan ba ɗaliban nan ba. Don Allah ku taimaka, yan jarida ku ɗan buɗe hili kuma. Your Excellency, tare da umarni yanzu zan gayyato Malama Binta domin ta zo ta sake wurin mana wannan taro da addu'a, sai mu ɗauki taken Najeriya, sannan daga baya Your Excellency ta je ta yi hoto da wannan yara, sannan kuma sai gida. Mun gode ƙwarai. Malama Binta, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارحم محمد وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومرادا غير. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
Ya ji Allah ba da lada. Thank you. Da Allah sai a buɗa mana hili don Allah. Her Excellency kawai muke so wannan sai a haƙuri don Allah, sauran shugabanni mata dan jira hajiya ita kaɗai za ta zo ta hoto da waɗannan yara, ita ƙare sannan sai a raka ta a yi group photograph. Da wannan nake farin cikin gayyatar ki, Your Excellency, Domin a yi hoto da wannan yara bayan national anthem. Police band, please, the national anthem. To da Allah kowa ya tsaye da yake, Hajiya kowa za ta zo ta hoto da yara, sannan daga baya sai a rako ta a yi ci gaba da a za mu kira ita.
Wazirin waƙa Hajiya, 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 gwamna Hajiya Fatima, Hajiya, Hajiya, Gwamna, matar gwamna Hajiya Fatima, matar Amadu Fatima, uwar marayu, kin zama gatan mama ku ce muni Hajiya Fatima. Tashi muje, tashi muje gaishe ta Her Excellency Fatima Momi mai alheri.
Thank you very much. I now,
Fatima.
DJ is okay. I now invite the national coordinator Agile to join Hajiya, please.
Ga sabon uwar mu Binta Hajiya sakatare ƙungiya ta sasme da kowa na yabawa. Mama, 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 Hajiya gaida uwar marayu. Hajiya Fatima kun ji uwar marayu. Sai da mai ado gaba gidan ki mun zo. Mata ku tashi kuɗa tambura ku murzo. Iye iye yalle iye iye yalle. Hajiya Fatima ce turban tsakar gida. Jirgin sama a hanya dai babu fargada. Tafiyar su yan uba masu halin takar gaza. Hajiya Fatima ke kin zama kainuwa. Mutane da shan mutum ba sai Allah. Za mu je mutum bai miki illa. Kin sha ta bada kin sha la haula. Haske na sama uwar ya tsala. Uwa ce gare mu baki na wakala. Dai ga ki ba mu shakka ko bila. Ashe mai uwar ƙwarai zai shiga daula. Basledin gidan Amadu baiwar Allah. Mama uwar gida ta gwamna maraba. Hajjaja Fatima mata ku yi tarba. Ba wai gyaran gyaran ba ka kuyi mai ba. Ba dan kuɗi nake buga nau'in buran ba. Soyayya ta kai da kuma ita ce ta isa ni. Ku zo ku raka ni. Zan ƙaro tunani.
Thank you, Excellency. Akaru. Thank you, Excellency.
Anti Fatima ƙwarai ke kin cika mata. Matar gidan gwamna Ahmadu kina da san zumunta. Kuma tana da kyauta. Ba cuta a ranta. Tilas in yaba ta. Uwa a bakin murhu tana nan. Ai ba maganar a yi mini ƙaurin miyar nan. Tuwo na wadace ga nama ga kwamai nan. Kusan mama na nan. Ta Fatimar nan. Mata ga gwamna kenan. Ahmadu Alu yana nan. Uban Sidiyo da Abdul Nasir nufina. Uba gunsu daɗi ɗan baba Alu yana nan. Gwamnan jihar Sokoto ga bai cika na. Sannu sannu ba ta halin kaiwa wurin nan. Dan kayo haƙurin nan. Yau ga kakan kujerar gwamna a yanzu ka zauna. Taka a hankali mama muna maraba. Lady uwar marayu ita za mu tarba. Lady Jaji Fatima matar Ahmadu Alu gwamna. Taka a hankali mama muna maraba. Lady uwar marayu.
To jama'a masu kallon mu, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na bayar da tallafin kuɗi ga yara ɗalibai mata a nata ɓangare, ko in ce a nasa ɓangare na inganta sha'anin ilimin mata a faɗin jihar nan tare da haɗin gwiwa da Bankin Duniya, wato World Bank, a ƙarƙashin wannan shiri na AGILE. Kamar dai da kuka sani, farfadowa da sha'anin ilimi na ɗaya daga cikin ƙudurori, ko in ce ajandodi gwamnan jihar Sokoto, domin ganin cewa su ma mata an ba su tasu dama na ganin cewa sun cimma muradunsu da suke fatar cimma a rayuwa. Da fatar iyaye za a yi amfani da wannan kuɗi yadda ya kamata tare da ɗalibai don ganin cewa su kansu yara sun cimma muradunsu da suke so su cimma ta hanyar ci gaba da karatunsu domin su alfani al'umma. Kamar yadda ake cewa, ilmantar da ya mace tamkar ilmantar da al'umma ce. Muna godiya da kasancewa da mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Alu TV tare da ni Amina Hassan Gumi da yan uwa abokanan aiki. Ina muku fata na alkhairi. Assalamu alaikum.